Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar Jeka-Ka-Dawo ta garin Malumfashi 'yan shekarar 1997 sun shirya walimar taya murna ga abokinsu da ya samu muƙamin mai baiwa gwamna shawara kan harkokin matasa, Honorable Aminu Lawal Custom. A ranar Lahadi 13 ga watan 8 na shekarar 2023 aka gudanar da walimar tare da yin wa'azi da nasihohi domin yi ma Allah godiya kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a ɗakin taro na Entrepreneur Center da ke cikin garin Malumfashi. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamnan jihar Katsina, wanda ya samu wakilcin sakataren yaɗa labaran shi Alhaji Mai Wada Ɗan Malam, ya ce.
Da kuma dalilin wannan taron. Mai girma gwamna ya turo musamman don wakilce shi a wannan taro saboda mahimmancin da yake ba mai taron da kuma wanda mai taron yake wakilta. Duk wanda ya san mai girma gwamna da matsayin shi kan matasa, to ba zai mamakin a ce ya so ya zo taron nan ba, dama ce bai samu ba, ya turo wakilci. Ya turo wakilci, ya kuma turo da saƙo. Ya turo da saƙo na in jaddada amana tsakanin shi da matasa, matasa na Malumfashi da matasa na jihar Katsina baki ɗaya. Ina ƙara tunatar da matasa, ya kamata su fahimci inda alƙiblar wannan gwamnatin ta kalla. Ya kamata su san kuma cewa tare da su take so ta yi wannan tafiya. Kasancewar ya ɗauko matashi wanda kowa ya yarda da ingancin shi, kowa ya yarda da takun shi, har ya bashi wannan nauyi na tafiyar da lamuran matasa, to ya kamata a hankalta, a san cewa wannan aiki ba na gwamna ba ne ba shi kaɗai, aiki ne na haɗaka na gwamna da matasa tare da shawarwarin magabata.
Daga ƙarshe ya yi kira ga mahalarta taron da su taya wannan bawan Allah da addu'a domin ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mashi tare da kama hannayen shi. Shi ma da yake gabatar da jawabin godiya, mai baiwa gwamnan shawara Honorable Aminu Lawal Custom ya yi ma Allah godiya da wannan rana da ganin yadda al'umma ciki da wajen Malumfashi suka halarci wannan walimar. Ya ƙara da cewa.
Rana ce wadda ba zan taɓa mantawa da ita ba a tarihin rayuwata. An ba da tarihi wanda ya shafi siyasa wanda na gabata a ƙaramar hukumar Malumfashi, har Allah ya ba da dama aka wakilci jihar Katsina. Yau ga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabce ni da shi. Domin duk wanda Allah ya ba shugabanci, to jarabta ce Allah ya mishi. A al'adarmu, idan Allah ya baka shugabanci, za ka ga 'yan uwa da abokanin arziki suna taya ka murna. Amma ni gani nake yi addu'a muke da buƙata yanzu. Da ni da mai girma gwamna da dukkanin 'yan majalisar shi da shugaban Najeriya, dukkaninmu da sanatoci da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya, ba mu da abin da muke buƙata illa addu'a. Allah ya saita tunaninmu, ya saita kwakwalenmu, ya ba mu hikimomi waɗanda za mu taimaka al'ummar jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya su samu ci gaba. Wannan abun godiya ne ga Allah a gare ni, kuma ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina da ya ga na cancanta ya bani wannan dama, ba dan na fi kowa ba, ba dan na iya ba, ba dan na fi kowa wani abu ba. A ciyarwa ce ta Ubangiji, shi kuma mai girma gwamna Allah ya ba shi damai ya sanya ni cikin waɗanda zan taimaka mashi Domin mu gabatar da hidima ta matasan jihar Katsina baki ɗaya. So kira gare mu matasa, mu ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa suka gyaru, to al'umma ta gyaru. Iyayenmu da ke wannan waje gaba ɗaya, na tabbatar da idan matasa suka gyaru za su koma su yi bacci har da saleba.
A yayin gudanar da taron, malamai da dama ne suka gabatar da nasihohi da jan hankali ga irin haɗarin da ke cikin shugabanci da waɗanda ake shugabanta. Daga cikinsu akwai Sheikh Abu Ammar da Malam Mutawakkil Funtuwa da dai sauransu. Daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu akwai Uban ƙasa Galadiman Katsina, Hakimin Malumfashi, Mai Shari'a Sadiq Abdullahi Mahuta, ɗan majalisa mai wakiltar Malumfashi Ƙafur Honorable Aminu Ibrahim Ƙafur, Sanata Bello Mandiya wanda ya samu wakilcin Injiniya Muntari Sagir Malumfashi. Taron ya samu halartar mataimakin gwamna wanda ya samu wakilcin Alhaji Hassan Ɗan Haire, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Malumfashi, Honorable Aminu Ibrahim Asid, Injiniya Dr. Tukur Hassan Tingilin, shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Katsina, sakatare na dindindin na ma'aikatar shi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United Alhaji Sirajo Baba Malumfashi, shugaban jam'iyya na shiyar Funtuwa Alhaji Ibrahim Danjuma, manyan 'yan siyasa, 'yan uwa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.